'Yan sanda nawa ne jihar Katsina? In kwamishina na nan, na san kila ba zai ji daɗin magana ta ba, su ce 3,000 ba. Mu mutanen jihar Katsina mun kai miliyan 8. To kana yin kowane ɗan sanda ɗaya ga mutum 260,000 shi zai kawo zaman lafiya? Ba zai ba. Saboda haka bai yiwa mu je mu dunkula kanmu. Ina jiran wani ɗan sanda daga Taraba Jalingo zai kare ni bayan ni zan iya kare kaina. Kwamishina Bola ya yi haƙuri, na san kai daga Taraba kai. 'Yan sanda sai an taimake su, mutane ne kamar mu. A nan jihar Katsina mun gyara doka ta ƙananan hukumomi don ta ba dagatai, masu unguwanni, hakimai damar taka rawa wadda da can suke takawa a sha'anin tafiyar da zamantakewa na al'umma. Kuma muna fata su tashi tsaye, kowa ya ɗamara. Ba hujja ba ce ka zanna gidanka ƙyale ka wani zo yanka ka ko ya kashe ka. Ba hujja ba ce kana jiran wani ya taho daga mil 100 da wani abu ya kare ka, kai kana nan zanne a wulaƙanta ya ka, a wulaƙanta iyalanka. Ba zai yiwu ba. Ba haka addinin mu yake ba. Kare kai ibada ne. Wannan ba yana gaya muku don mu shugabanni za mu ba aikin da ke a nauyin yana nan kamar mu, kamar yadda mai martaba sarki ya ce, amma kowa zai tsaya gaban Allah cikin mu ya ba da akawunt ɗin shi kan shi tukun. Lafiya da rai da Allah ya ba shi ya yi amfani da shi, sannan a zo ga iyalan shi, sannan a zo gare mu da aka ba mu amanar jama'a, ya muka tafiyar da amanar. To ɗaya da cikin amanar shine mu gaya muku kowa ya tashi tsaye. Za mu yi nan bakin ƙoƙarin kuma kowa ya tashi tsaye. Mutanen da suka addabe mu ba aljannu ba ne, kuma ba daga sama suka faɗo ba, ‘'ya'yan makwabtanmu ne, ‘ya'yan ƙauyukanmu ne. Mu ma muna da ‘ya'yan. Da za ka ƙyale ɗan iska ya ɗauki ice yana bugun ka, sai ka kasa ɗauka icen. Da za ka ƙyale ɓarawo ya ɗauki bindiga, sai ka sake ɗauka, sai ka kasa ɗaukar bindiga. An zo da wa da yara, ni ra'ayina kenan. Duk wanda ya taso ma kai ma ka taso mashi. Saboda haka wajibi ne mu ba jami'an tsaro goyon baya, ta hanyar goyon baya su same mu a cikin ƙoƙarinmu, to su ma sai su sadaukar da ransu. Sarakuna, mu dai a nan jihar Katsina mun buɗe muku hanyoyi da ƙofofi ku shigo. Kuma kowa ma a ƙauye mun ce a sa sarkin dillalai, sarkin kasuwa, sarkin tasha, sarkin aska, sarkin bawa, shugaban matasa, shugaban mata, duk suna cikin kwamiti na tsaro a ƙauyuka. Don kada wani ɓangare ya ce su ai ba san abin da ake ba. Sai da aka zo gidanka ana bugunka da matarka ana wani jini, ka san abin da ake? Sai an tara ƙauye an ce ku zo mu tara kuɗi miliyan 1 mu sai kaza ko mu yi kaza na tsaro, ka ce ya kai baka da kokobo. In an zo an ɗauki matarka ko uwanka sai ka zo da miliyan 2. Wannan da ka ba da 10,000 wancan lokacin, killa ba ɗauki uwanka ko uwanka. Ba zai yiwu ba. Dole kowa sai ya tashi tsaye. Sai ai ga gwamnati, to kai me haƙƙinka? Me haƙƙinka? An ce ka kawo gudunmawa, ka ce kaza, ko haraji ma ba ka biya. To me wanda ka biya haraji ko ka yi wani abu wanda yake na taimakawa. Kuɗin nan ba wai tsurowa suke ba. Kuma mu da muka hito a wannan sashe na Najeriya, To mu yi hatara, wannan kuɗi na mai ba masu ɗorewa ba ne. Mu da Allah ya arziki ba mu ƙasa ya ba mu ruwa. Duk Allah ya ba ƙasa ya ba shi ruwa ya mai kai arziki idan ya ki ɗauka. To haka mu tashi tsaye. Mu tashi tsaye. Yanzu misali in aka ce kowa bai ƙara kawo ko kwabo, mu jihar Katsina zai mu zanna mu mutu. Lokacin jihohin Arewa, lardin Katsina wanda ya haɗa da masarautar Daura ta Katsina, su suke da alƙalai, su suke da ma'aikata, su suke da 'yan sanda, su suke da gidan yari, su suke da alƙalai, komai su suke yi. Kuma da kuɗin gyaɗa ne da kuɗin kiwo ake samun haraji. An kawai mun shantake, al'amura sun lalace, kowa yana jiran a yi abu ya faɗo daga sama don ya daina faɗowa kamar yadda muke gani yanzu. Saboda haka, mai martaba, wannan dama ce dama saboda ga sarakunanmu, ga mutanenmu, ga kuma kamar yadda kace masu rubutun iska da masu rubutun kirki. Domin wannan matsala ta social media da ake cire kan akuya a sa na jaki, a ɗauki maganar da baka yi ba ake ita kai. To ku sani ku da kuke hitowa nan cewa fa wannan cin amana ce. Mu abinda addinin mu da al'adar mu ta gwada cewa ko ka ga laifi, to kar ka zama kai ne ke ɗin faɗin shi, ballantana ka kirkira shi. Ka zanna gidanka bakin hanya kai ta sharri, kana kirkira abubuwa kana tura ba na gaskiya ba. To akwai ranar hisabi.
Haka yake.
Akwai ranar hisabi. Wannan abin da kake yi Allah zai tambaye ka kan shi. Kuma ma ba sai an mutu ba. Ka yi uban wani, kana nan mutum za a yi wa mahaifinka ko a yi wa mahaifiyarka. Kai wa ɗan wani, kana nan za a yi wa ƴarka. Saboda haka mai hatara. Mai martaba sarki, ban sa ran zan yi magana nan ba, amma ni na kama da to na ɗan yi magana kaɗan. Alhaji Yusuf Muhammadu Buhari Talban Daura, muna maka da Ubangiji Allah ya shiga gaba kuma ya shiga cikin al'amarin kuma shi maka jagora, kuma ka haɗa da yan Ka zanna lafiya da yan uwanka, haɗin kan yan uwanka, musamman yanzu da kai da ɗan mutane tana wuyan jama'a.
Zama daidai.
Assalamu alaikum.
Zama daidai.